Abin da ya fi ƙarfinmu Allah iya mana, Allah ya ba mu damana mai albarka. Ba za mu gushe ba muna ƙara tunatar da ‘yan uwa da junanmu gaba ɗaya game da sha'anin da ‘yan uwanmu Falasɗinawa suke ciki, musamman mutanen Gaza, irin kisan kiyashi da ake ta yi musu bayan kisa da bama-bamai da harsashi da aka yi ta yi tsawon shekara 2 ba ƙaƙƙautawa, ba dare ba rana, a kowane lokaci cikin kisansa ake, bayan an rusa garuruwansu gaba ɗaya, an rusa duk wani gini da ka sani a tsaye, an rusa makarantu, an rusa asibitoci, an rusa kasuwanni, an rusa gidaje, an rusa komai. Cikin bangori suke rayuwa a cikin tantina na ledoji. Sannan kuma yanzu haka ana ci gaba da bin su da kisa, bayan kisan harsashi da bababai da ake musu ta sama da ruwa da ta ƙasa, kuma yanzu an tsiri wato kashe su ta hanyar yunwa, ta hanyar yunwata su. An datse musu abinci, an datse musu abin sha, ba ci ba sha. Yanzu sama da kwana 40 ba ci ba sha a garin. Mutane suna tafiya suna faɗuwa saboda yunwa, suna mutuwa, mata da maza da yara. Isra'ila ta ɗauko wani salo, sai ta zo ta ce ta ware wani sansani da za a je a karɓi taimakon abinci, saboda kowa a cikin yunwa yake, kowa a cikin yunwa yake. Sai ta ce ku je ku bi layi, sai an je an bi layi, sai ta sako bama-bamai akan yara da mata da tsofaffi duk ta kashe su. Sun kashe mutane sama da 1000 akan da haka. Sai sun bi layi sai a sako musu bama-bamai. Wani lokaci sojojin su zo da bindiga su yi ta harbin kan mai uwa da wabi, su kashe na kashewa, su raunana na raunanawa. Abinda suke ta yi kenan, kuma duniya ta zara ido kamar ba ɗan adam ake wannan kisa ba. Shugabannin ƙasashen musulmi sun yi tsit, kowa ya yi shiru saboda ana jin tsoron ƙasashen yamma, musamman ƙasar Amerika. Ana jin tsoronta saboda ita ce ta ba da wannan izini, ta ba wa Isra'ila wannan dama akan ta yi wannan kisan kiyashi. Mutanen nan an daɗe ana son a ga an fitar da su daga zirin Gaza, an kore su daga nan inda suka taso suka girma suka yi 'ya'ya, an kore su daga nan an tura su ƙasar Masar su je can su ƙarata, su kuma sun ce ba za su bar ƙasarsu ba. To bari a ɗauki mataki irin wannan, a rufe bodoji gaba ɗaya. Yanzu haka kayan abinci da yake jibge akan iyakarsu da Masar yana nan jibge, ana cewa za a yi wata 3 inda za a shigar musu da shi, za su yi wata 3 suna ci, ba su buƙaci abinci ba, amma suna nan a jibge a cikin tireloli, an hana tirelolin shiga. Ba don kuma ba saboda Amerika ba ta ba da izini, Isra'ila ba ta yadda ba. Suna cikin wani mawuyacin hali tun da aka fara wannan rigima tsakanin Falastinawa ko in ce tsakanin Larabawa da Isra'ila, ba a taɓa ganin irin wannan ba. Kuma ita kanta Isra'ila ba ta taɓa gwada irin wannan ba, amma yanzu ta huda ta ga jini, ta ga cewa ƙasashen musulmi ba za su iya komai ba, ƙasashen Laraba ba za su iya mata komai ba, saboda haka komai za ta iya yi. Amma muna da Allah, saboda haka mu ci gaba da yi musu addu'a kan mu gaji. Allah yana da hikima cikin al'amuransa, Allah yana da hikima cikin al'amuransa. Saboda haka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu ɗauki. Allah subhanahu wataala ya karya lagon abokan gabansu, Allah ya rugurgu da su, Allah ya karya su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya ƙasa ƙasa da su, Allah ya dammara su baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba wa musulmi nasara a duk inda suke. Allah ya yi musu zaluncin da ake musu a ko'ina a bayan ƙasa. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin.
Waccan igiyar.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح،